Abin da Shaiɗan yake nema a rayuwanka ya cire shine ban gaskiyarka. Idan ya raba, manta da dukan wasu ababe da yake kawo a rayuwanka, jarabobi ne, gwaje-gwaje ne a hanyoyi da fuskoki daban-daban da suna iya bayyana kansu, amma takensa ko target nashi ya raba ka da komai shine ban gaskiyarka ko imaninka. Idan Shaiɗan ya haɗa ka da rashin lafiya a matsayin jaraba ko gwaji, asalin ba rashin lafiyan ba ne, in fa ranka ma ba shine damuwan shi ba. Abin da yake nema ya raba ka da shi shine raba ka da ban gaskiyan nan naka. Mutumin da ya mutu yana cikin ban gaskiyansa bai yi asara ba, yana da riba, domin ban gaskiyan nan nasa za ta tanaro masa rai na har abada, aljanna kenan. Amma idan Shaiɗan ya yi gwagwarmaya da kai, sanan ka ba da kai, idan ya yi nasara da kai bisa wannan gwagwarmayan, zai ɗauke maka ban gaskiyan nan. Idan ya ɗauke maka ban gaskiyan nan, kana iya rayuwa shekaru 1000, amma bayan nan in ka mutu, in har babu ban gaskiyan nan, jahannama za ka tafi. Afisa Sura 6 ya ce yaƙi nan namu ba da nama da jini muke yin shi ba. So don't look at human beings as enemies. Amma ideology, ma'ana abin da yake kwakwalwansu shine damuwa, tunaninsu shine damuwa. So babban abin da yake gaba da kai asalin tunanin nasu ne, yana amfani da gangan jikin nan nasu domin ya aiwatar da abin da yake so.